Baiwa Allah, ko me dalilin kukanki ke da zaki murna da farin ciki kin sauka lafiya kuma gashi kina yin kuka?
Dakta, wannan yaron da kike ganin shi ya fi banza watsewa, ya fi shege shegantaka. Kar ki ce za ki matsa, ki ji labarin yadda aka yi aka samu yaron nan. Saboda idan kika ce za ki yi haka, ke kuma daga lokacin tashin hankalin ki zai fara.
To Allah ya sauke.
Roƙon Allah ya fidda ni cikin garari.
Naga komai yayi zafi magani na sa Allah.
Dokto yaya? Ta sauka lafiya ƙalau, mun kai ta ɗakin hutu, za ku iya zuwa ku ganta.
Hafsa! Wannan wani irin bala'i ne? Za ta kashe wanda kika haifa a cikinki!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ke baiwar Allah, mai jaririn nan ya aikata miki? Ki sha naƙuda shi da wahala, amma kike nema ki kashe shi.
Lamarin rayuwata cike yake da hargitsi, mai hargitsa lissafin masu lissafi, sannan cike yake da wargaza tunani mai hankali. In dai har ɗan nan zai rayu, to ni ko zan mutu, saboda ban san sunan ɗan nan ba.
To Ubangiji ya kawo miki sauƙi da rangwame a cikin al'amarinki.
Ki daina kuka Hafsa, ki dogara ga Allah.
Hafsa, wannan wani irin rashin mutunci ne da rashin imani? Me jariri ya miki kika isha da shi yake ta faman kuka? Me yasa kika raina na haka ne? Na tambaye ki me yake faruwa, kin ki sanar da ni. Na san da mahaifiyarki tana da rai, da ba kai ga haka ba. Wato saboda ni kin mai da ni abokiyar wasan ki ko? Shi zake ta min yawo da hankali da ke da mahaifinki.
Shi labarin zuciya a tambayi fuska.
Gaskiya ne, rashin mahaifiyata shi ya haddasa min wannan halin da nake ciki. Na tabbata da tana da rai, da hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Amma da a ce kawai za ki toshe kunnenki wajen neman jin abin da ke bibiyar rayuwata, da ina tunanin zai fi miki. Don saboda jin abin da ke bibiyar rayuwata ba zai haifar miki da komai ba sai ɓacin rai. Sannan kuma a ƙarshe zai iya kawo miki sanadiyar mutuwar aurenki a gidan nan.
Bari na gidan nan? Ai ko sai dai in bar gidan nan, ya zama dole ku gaya min abin da yake faruwa, in ba ka ban bar muku gidan.
Mama. Mama, magana na zo mi. Mama, na zo in baki haƙuri ne akan duk abubuwan da suka zo suka faru a baya. Akan Hafsa. Mama, ki yi haƙuri. Ki kuma yafe mata. Wato, mama, sai daga baya maganar dai gaskiya shine tun da Hafsa ta bar gidan nan, mama, har izuwa yanzu wallahi ban samu kwanciyar hankali ba. Ke ce mutum na farko a rayuwa da zai so ya ganni a cikin murmushi, cikin farin ciki, cikin haiba da walwala. Yau babu ita a tare da ni, kuma ba wani abu ba ne ya janyo.
Tun fitar Hafsa daga cikin gidan nan.
Allah ne masani.
Mama, ki haƙuri. Maganar da nake so mu yi, Mama, Hafsa tana cikin wani yanayi. Hafsa tana cikin wani hali. Kuma idan za mu yi la'akari da faɗin Manzo sallallahu alaihi wasallam
Ke da sani, Allah ne masani.
da yake tunatar da mu kan cewar duk wanda ya ji kan bawa, Allah shi ma zai ji kansa. To mama, me isa za mu ɗauki abin nan da zafi? Wataƙil matsalar da yarinyar nan Hafsa take ciki, wataƙil Allah ya kawo ni ne sanadiyyar warkewarta. Mama, na bi ta layinsu, an taru, wai ashe Hafsa fitowa ta ta rataye kanta. Allah ya so mutane suka kawo ɗauki, wannan ratayen bai faru ba.
Daɗina da kai, kai wawa ne, baka san me kake yi ba. So kake a ɗauko cikin shege a kawo mana cikin gida?
Mama, a halin yanzu da ake ciki, Hafsa ta haihu. Da ta haihu, jaririn ta ɗauka za ta kashe, nan ma bata samu nasara ba. To mama, shine na ga cewar idan kika bani dama kika yadda, ba cewa ne zan dawo da Hafsa cikin gidan nan ba. A'a, in ƙara shiga cikin rayuwarta. Wataƙila sanadiyyata duk matsalolin da take ciki, Allah ya kawo mata sanadin warkewa. In muka yi wannan mun yi jihadi. Ɗa na kowa ne. Ba mu san ina rayuwa za ta iya tafiya da mu ba. Mama, ki dubi girman Allah. Ki dubi girman Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki yi haƙuri. Ki yafe wa Hafsa. Ko ba komai, Hafsa ƴarki ce.
To, Amir, na gansu da maganarka. Bari ɗan uwanka ya dawo. Idan ya zo sai ya kai ni nima in je gidansu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To mama, in je mana in kirawo shi ko?
Kan ma ka damu kanka, ka ɗan yi haƙuri, idan ya zo sai mu tafi da ni da shi. Ai ni na ansa na ce zan je ko? Kuma zuciyata ta riga ta yi sanyi. Na gamsu da bayanin duk da kaman.
Mama, na gode, Allah ya saka da alheri.
Mara mutunci. Na gaji da wannan iskancin naki a cikin gidan nan, kin ji ko? Yau sai kin gaya mun uban wannan ɗan na hannunki.
Ni ne ubansa. Ni ne ubansa kamar yadda na gaya miki, kuma ni ne kakansa. Na tsaya miki ana don kada kunyarki ta tarwatse.
Daga ina nake jin wannan maganar? Ko jin kunne na ne?
Abin da kika ji shine amsar. Wanda kike gani kuma shine yake yin magana. Hafsat ya ce da nake alfahari saboda biyayyarta da tarbiyyarta.
Abba, kana nan ne dama?
Wallahi kin ganin nan ina ciki ne, sai na ji na gaji da zaman, to shine sai na ɗan zo nan in huta. Lafiya ne?
Lafiya Abba, dama wata magana ce na zo mu ɗanyi, amma ban san ko za ta ɓata ma rai ba.
Ina sauraron ki ta abin fahari na. Babu komai. Shiga cikin maganar ki kawai kai tsaye.
Abba, dama gani ne gaskiya zaman da kake yi haka ba mata bai dace ba. Duk da dai na san matsalolin da suka faru a baya tsakaninka da anti. Na san maybe kowanne zai iya baka zillumin ƙin sha'awan ƙara aure. To amma wannan ba dalili ba ne, ya kamata a ce Abba ka yi aure.
Wannan magana taki Hafsa, kin yi dogon tunani a cikinta. Kin yi dogon tunani a cikinta. Kuma hakkin tunasar da ni wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu yawa. Wanda har akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tanakahu tanasalu inni mubahi bikum al-umam yawmal qiyamati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku yawaita domin in an alfahari da yawan ku ranar gobe alkiyama. A wasu mutane wanda ba su da kyan zuciya, in suka duba zamantakewa ta da kani sai ke a cikin nan gidan, to shedan zai iya jefa musu wani abu a cikin zuciyarsu. In Allah ya yarda, nan ba da daɗewa ba zan amsa kiranki. Allah ya miki albarka. Hafsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ake na shigo cikin ɗakin ki? Wane ne ya shigo da ni cikin ɗakin ki?
Haba Abba, ni fa yarka ce, kuma jininka. Ka san haka ya haramta a tsakanina da kai. Ya aka yi ka bari harshe na ya shiga cikin zuciyanka, ya buga maka gangan yin aikata mummunan abu irin wannan, wanda ko kare ma ba zai shinshina ba, ko a arnan da kyamatarsa za su yi.
Ya aka yi na aikata wannan abun da Allah Ubangiji yake fushi da shi, kuma ba tare da kowa ba. Hafsa, wallahi tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, tun ina ƙarami na, tun ina halin ƙuruciyata, wallahi ban taɓa zubar da mutunci na ga wata ƴa mace ba.
Shi labarin zuciya a tambayi fuska.
Duk kallon da zan yi miki Hafsa,
Rabuwa
ina yi miki kallon ke ƴata ce ta cikina wacce ta haramta a gare ni.
fuska. Wani sirrin tona shi dole.
Na rantse da sarkin da ya halicce ni, sanda na shiga cikin ɗakinki ban san sanda na shiga ba,
Ka yanayi tunani da a zuciya na sauri sauri.
har na aikata wannan mummunan aiki a gare ki Hafsa.
Wanda ya yi aure burinsa samun nutsuwa.
To amma babu abin da ya fi mun sauƙi
Na yi aure amma ina a kan
illa ki karɓi wuƙan nan ki kashe ni.
jarabawar.
Ki karɓi wuƙan nan ki kashe ni. Ko na je wajen Ubangiji in tarar da azaba da ta dace a yi min ita saboda abin da na aikata miki Hafsa. Karɓi ki kashe ni.
Wallahi Abba, wallahi ba da ban na san darajar kisa a gurin Ubangiji ba.
Da ni ce ya mace ta farko wacce za ta fara kashe mahaifinta wanda ya haife ta da hannunta ba tare da ta yi nadama yanzu ko nan gaba ba.
Ki aikata abin da nace miki. Karbi ki kashe ni. Hafsa, karbi ki kashe ni ki samu lada a wajen ubangijinki. Karbi ki kashe ni zama ana rubuta miki alheri a duniyarki da lahirarki. Sakamakon abin da
Allah ne masani, shi ne zai fita ni. Damuwa ta yawa akwai dalili ya ɓoye sirri.
Ki kalli samaniya tabbas za ki gano haske na wata, ki an kare gefe.
Wallahi tun da nake ban taɓa yi wa Hafsa kallon da ba ƴar da na haifa a cikin cikina ba.
Salamu alaikum. Alhaji Sadauki, ka yafe ni kai min aikin gafara. Hafsa, dan Allah ki yafe ni ki min aikin gafara. Alhaji Sadauki, na san baka gane ni ba ko? Ni ce Hajiya Maryam matarka, Alhaji. Ni na hana ka ji daɗi a cikin gidanka.
Maryam, ke ce a wannan halin? Me kika aikata min kika ce?
Ni na hana ka duk wani jin daɗi na cikin gidan nan. Alhaji, ni na ƙulla wannan duk makircin. Ni na saka nemi ƴarka. Sannan ba a nan na tsaya ba. Ni na kashe matarka. Mugun aikina bai tsaya a nan ba. Ni na kashe Baba Hafsa har lahira.
Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida.
Ai ko uban masu gida na kashe, ko uwar gidan masu gida na kashe, babu abin da zai faru.
Haba amarya, wannan wace irin magana ce mara kyau ga muni.
Ai wannan ko ƙwayar zarra bai kai ba daga cikin kundin tarihi na na tashin hankali. To bari ki ji, ni bishiya ce duk gidan da na shiga sai na tarwatsa shi. Kuma ni ce nan tuku-tuku mugun ice, ban ci ba na kashe idon tsohuwa da hawaye.
To duk sharrinki Allah ya fi ƙarfinki daga ke har sharrin naki. Kuma ni ma da ke gani wallahi na fi ƙarfinki, domin kuwa ni kwangirce ƙarfen jirgi, kuturwa uwa a zauna da ni dole. Ke ɗin banza ke ɗin wofi, in banda abinki har akwai wata fuffuka da ƙarfe zai yi a hannun makeri?
In ya ji wuta ai dole ya risina. Ya kika tafi? Aikin banza, ki tsaya mana ki ga yadda ake mai da dawa gari a nan gurin. Sha sha sha. Safi ya dafa maka boka. Girma ya tabbata a gare ka.
Dakata, babu wani girma da zai tabbata a wajen wanda ya zama bijirarre. Kuma ni bana aiki da wani bawa sai wanda ya zama bijirarre ne. Ki bar boka lallabtu in lafta aiki domin akwai lafcetan aiki a gabana ga wanda duk kwanta bacci babu wani makari.
Boka, mai gida na so nake a wargaje hannunsa. Ya dinga yi min alheri.
Ko da yaushe ina ƙara gaya miki nan ba alkhairi ne yake kawo mutum ba. Duk wanda kika gan shi a nan to sharri ne ya kawo shi, kuma ni bana aikin alkhairi domin mun yi hannun riga da shi.
Boka, so nake ya mallaka min gidansa a hannuna kafin a aika wannan ja'irin lahira.
Mara mutunci, mara imani, Maryam kina burge ni saboda irin waɗannan halayyar taki. Tashi ki je an gama.
Gafarta boka, gafarta boka. Safi ya dafa maka. Godiya nake boka. Safi ya dafa maka.
Dangwale aradi dangwale mu haɗe mu dangwala ya daɗi kau.
Hafsa, abin da nake so in gaya miki, ki fita harkar wannan shi'uman matar, domin kuwa na lura kwata-kwata ba ta tsoron Allah. Abin da za mu yi kawai mu yi ta addu'a, Allah ya shiga tsakaninmu da ita.
Ba damuwa umma, amma dai kin san ba in tana gaya miki magana na bari, to baran bari ta saka hannu a jikinki gaskiya ba.
Ashe shu'umanci na ya kai shu'umanci? Har yana baku tsoro? Lalle saƙon ya kai inda ake so. To bar ku ji in gaya muku. Ni ce nan ƙadangaren bakin tulu. A karni, a kar tulu, a bar ni in ɓata ruwa.
Ke shi umma dakata. Kar ki ce za ki sake ki gaya mahaifiyata wata magana da zai susa mata rai. Kin ji na gaya miki, idan kuma ba haka ba wallahi tallahi zan ɗauka mataki yanzu yanzu nan ba da daɗewa ba.
Ke saurara ki ji. Idan za a yi kilishi, ba a yi da yaɗi ko da ɗan tayi.
To ai ina so ki sani kowane nama daga ɗan tayi yake komawa nama.
Ba na gaya miki ki fita harkarta ba? Ban ce kar ki ƙara shiga harkokinta ba? Wuce.
Daman na gaya miki, ni bushiya ce, duk gidan da na shiga sai na tarwatsa shi. Yanzu kiga kaidi na yasa hakkin mari yarki. Don haka ko a jikina an matsi kakkausa.
Ai shi dai kare da ɗan uwan shi yake haushi ko?
Gafarta boka mai laftu. An samu matsala.
Ai da aikin da ba na Allah ba kullum a matsala yake. Me ya faru?
Dukkan abin da ka ce ni babu wanda na tsallake, na yi shi kuma daidai. Amma da suka zo suka zauna za su ci abinci, sai suka yi bismillah. A cikin wayannan kwanukan nasa da suke cin abinci sai na ga wani haske ya fito daga cikin kwana mai sama.
Maryam, duk duniya ba wanda ya isa ya hana aiki na tafiya idan nai sai Allah. Dan haka yanzu me kike so a yi?
Boka lallabtu, ni yanzu so nake ka lafta min aiki da za a aika ta lahira.
Kamar kin san adadin kwanakin ta ya taho ƙarshe.
Da gaske boka?
Ras. Maryam ki bani nan da gobe. Nan da gobe ta zama 'yar gari a kiyama.
Godiya nake.
Muguntar ki tana burge ni. Shi yasa nake miki aiki ba na shayin shi.
Godiya nake.
Lalace. Ba ƙaƙƙautawa.
Godiya nake boka. Aikinka ba irin na kowa ba, aikinka ba duk kowa ba. Godiya nake.
Maryam ki dunkula hannun ki dunkula har ki zuwa gida duk abin da kika gani a hannunki a abinci zaki sa musu. A abinci zaki sa musu.
Ɗin iska. Har za a kawo aiki guri na in ga aikin da zai gagare ni ne akwai shi ne? Babu shi. Idan a tafi kakwan, to ni na fi sati ina tafiya. Idan shekarar ka ɗaya, na fi shekara 100 ina tafiya. Maryam, na cika miki alkawari.
Umma, Umma tashi ki gyara kwanciyarki. Umma! Umma! Ah! Umma! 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 Na! Umma, Allah ki tashi!
Ashal ya karɓa. Kai, kai Runi, Runi na! Ya!
Wayo Allah! Anti! Anti dan Allah ki zo Umma ta mutu, anti na shiga uku.
Me haka? Za ki ja min kafa.
Allah ki taso Umma ta rasu wallahi. Dan Allah.
To idan Umma ta rasu, me na a ciki? Ina ruwa na? Ke ta shafa? Ni ba ta shafe ni ba. Uwata ce ko uwarki? Da zan damu hankali na. Haka kawai ina cikin farin ciki na, ina nishaɗi. Za ki zo ki ce min wata Umma ta rasu. To sai an hana ta rasuwa? In za ki haƙuri ki haƙuri, idan ba za ki haƙuri ba, ki bi ta ku tafi. A sa ku aka barin tare. Ha kawai ki zo ki kama min ƙafa? Gawa ta ce? Dala malama ki fita. Ki fita! Ina cikin kallon bar za ki tsaya ki dame ni.
Wayo Allah, na shiga uku.
Ba ki shiga uku ba ma. Har tara sai kin shiga in dai ina cikin gidan nan wallahi.
Shi ne zai
Wai!
Dukkan wata Hafsa.
Na wuni anti.
Iskancin banza, iskancin wofi. Sai a fake da guzuma a harbi karsana. Waya fake da wai makarantar boko ake zuwa, amma ba makaranta ake zuwa ba, sai dai ki je ke ce ɗakin samari, shagunan su, babu inda ba kya zuwa, babu inda ba ki sani ba. Ke ki saurara, in Allah ya yarda a cikin gidan nan sai kin yi ciki kin bar magajinki a cikin gidan nan.
Na gode Allah da na ji haka ya fito daga bakinki. Ai dama sai an ji a bakin tsofaffi ake ji a ko'ina. Na gode Allah da ya sa ke da bakinki kika buɗe baki kika ce zan aihu. Amma na ga wasu auren ma suke nema da kuɗin su ba su samu ba. Na gode Allah da ni Allah ya sa kika faɗa zan ma aifa in bari in ga jini na a duniya.
Hafsa, ni ke gaya wannan magana? Ki kalli tsabin idona ki gaya min wannan magana saboda baki da kunya? To tsaya ki ji, ki samu wannan tsohon uban naki, ki gaya masa haka, amma ba dai ni ba. Banza karuwan gida.
Allah ya sauka.
Sarƙaƙiya shi ne ke magani.
Kai malam, ka yi ƙoƙari ka gaggauta neman wai ƴarka mijin aure. Domin mun gaji da tara ƴan iskan da suke mana a cikin gidan nan. Idan kuma ba haka ba, ka tafi gidan rediyo ka sanar. Ko ta samu mijin da za ta aura. Mota da masifa a cikin gidan nan. Yarinya sai baƙin jini kamar jaba.
Allah ne masani, Allah ne masani.
Maryam, kina mata aure. Kina matata ta aure da sunan Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kike min haka to shi ke. Da sanin Allah. Kuma komai mai karewa ne amma ban da yawa. Sannan kuma gida Gidan uban Maryam ne ba gidan ku ko?
Ai shi ne zai magani. Dukkan wata sarƙaƙiya shi ne ke magani.
Hafsa. Wannan wani irin rashin mutunci ne? Wani irin reni ne haka? Ba ki da hankali ne? Magana nake miki ka ja baki ki mushi. Za a kice ni? Ke, tashi. Za a kice ni na gaya miki?
Sake ni. Abba kar
Wannan wani irin sakarcin banza ne da shashanci. Yar cikinki, ki zauna ki riƙa yin kokawa da ita?
Babban banza babban wofi.
Eh.
Shi ne dan na mari wannan tsohon kika mare ni?
Ba zan taɓa bari a idona ki maru ubana ba.
Kika mare ta. Kika mare ta. Yar iska, yar talakawa, mara mutunci. Ke zo shi ci. Billahi lazi. In ba dan Allah ya haramta saki ba, da yau saki dubu zan yi miki ba uku ba. Mara mutuncin banza, mara mutuncin wofi.
Ni ce mara mutuncin?
Eh.
Ni ce shashasha?
Eh, ke.
Ni ce yar iska?
Na gaya miki.
Akan yar taka zaka riga gaya min wannan magana?
Na gaya miki.
To wallahi baka isa ka ci tuwo a kaina ba. Kuma wallahi ku saurare ni. Ku jira ni.
Shi ne ke magani dukkanin haɗari. Ane ne masani.
Hafsa, kin ga irin abin da nake gaya miki.
Ai shi ne zai magani
Ke ƴata ce, Maryam kuma matata ce.
dukkan wata sarƙaƙiya.
Irin haƙurin da kike yi a baya shi ya kamata ki ci gaba da yinsa a yanzu.
Ke magani.
Ita na san bata da mutunci. To bai kamata ki rinƙa kula ta duk abin da za ta yi ba. Sai ki haƙura. Kamar da kika saba yin haƙuri a da. A domin kin ga yanzu yadda abin ya faru. Kin mare ta a gabana. Matsayinta kuma na matata. Ba don komai ba saboda ta mari babanki a gabanki. To kin ga ko hakan ba za ta iya yiwuwa ki ƙyale ta ba. To da Allah ya sa kin yi haƙuri irin wanda kike yi a baya, da hakan ba za ta faru ba. Kina da tarbiyya, kina da mutunci, kina da hankali. Ita kuma ballagaza ce, sha-sha-sha ce, bai kamata ki riƙa kula ta ba. Sannan sai ya magana ta biyu. A Hafsa, ya kamata ki fito da gwani wanda zai aure ki.
Shi ne ke magani dukkanin.
Kar ma ta yi mana. Ga gidan nan. Ta zo mu zuba ni da ita. Mai tsoron ta mutu shi yake maho.
Allah ne masani.
Kin saurari abin da
Allah ne masani. Allah ne masani. Allah ne.
Wallahi Abba, haka kawai muna tsaye da Amir. Kawai sai anti ta fito ta watsa masa ruwa.
Yanzu Maryam din ce ta zuba Amir ruwa?
Wallahi ko Mudi mai gadi ma Abba ka tambaye shi ka ji. A gabansa ta watsa masa ruwa.
Tabbas ba sai an tambayi Mudi mai gadi ba. Tabbas ni na aikata.
Duk matakin da za ka ɗauka, ka ɗauka.
Kin yi tambaya a daidai amsa. Duk irin rashin mutuncin da kike mu, da irin wulakancin da kike mu, ni zan iya jurewa. Amma ba zan iya jure wulakanci da rashin mutuncin da zaki wa ƴata ba. Dan in gaya miki, na san da ke cewa na fi santa da ke fiye da tiba cikin yashi. Tunda dai da ita zaki kishi, to zo ki fita na sake ki.
To sai me? Hawala ko a jikina, dan ka saken? Sai me? Hey, ai miji goma ba uba goma ba ne, ko? Dan ka saken. To bari in gaya maka. Wallahi sai na sa muku tsanar kanku. Karka tunanin cewar wai kaya da ƙwallon mangwaro kun huta da ƙuda. A'a, da sake an ci gumbar sadaka an manta maye.
Kin ga hanya nan. Zo ki fita ki ba mu gidan nan.
In fitan je ina, ka da ya barin je in ɗauko gyalena da kayana ko?
To amma kar ki shiga ki ebo kayan da kika san baki zo da shi na gidan ba.
Me kake da shi? Ina ƙudan yake har ai wasu a sharo mansa. Kaji. Sai ki zauna ku zama miji da mata ke da shi.
Hafsa, je ki samu Amir ki ba shi haƙuri. Amma kin ga kamar bai haƙura ba, ni ki zo ki ga min sai je in same shi.
Rayuwa sai labari.
Haba boka lallabtu. Ya za a yi kasa Alhaji ya sake ni? Ya ci min mutunci a gaban yarsa.
Yaro yaro ne. Ke biki san duk hukuncin da Allah ya ba a ɗaukaka ƙara?
To ni abin da nake so. Yarsa ita ce farin cikinsa. Ina so. ‘Yar tasa da yake cewa ita ce farin cikinsa. To a sa masa ta zama baƙin cikinsa a cikin zuciyarsa. Ita kuma a cikin zuciyarta ta ƙyamace shi, ta ƙi shi.
Ki wannan sha'anin da kika kawo ma ni ya ma fi nawa. Amma bakin aiki ne zan iya, a haka nake, a haka na fito, a haka zan kare, kuma a haka zan yi.
Ai ka fi ganan.
Dan haka abin da nake so da ke, ke ku ki.
Na gode. Mai ƙarfi sai ƙarfi, mai iko sai iko, mai yi sai yi.
Yes.
Kai nawa ne, komai na samu in danka maka.
Gobe ki zo.
Allah ya kai mu.
Ba haka nake so ki ce ba. Ki je gobe ki dawo.
Safi ya dafa maka. Ya haƙuri.
Alhaji Sadauki. Alhaji Sadauki ka nemi ƴarka. Alhaji Sadauki ka nemi ƴarka.
La hawla wala quwwata illa billah.
Amma da haka ake ƙara aure, da babu namijin da zai ƙara aure. Ba don komai ba sakamakon tsoron faɗawa irin cikin wannan hali. So da yawa su ma mata tsoron da suke ji kenan idan mutum ya ce zai ƙara aure. Amma tur da halinki macuciya, kuma kin haɗa ɗa da mahaifinsa na me haka? Mary baki. Ai tunda zuciyarki ta cika da sharri da munafunci da zalunci da fasikanci, daman ga ƙarshen abin da za ki faɗa da shi kenan. Irin ku ba abin da ya cancanta irin wannan musibar da kika shiga, kika shiga wadda fita ma.
Daga wannan al'amura na suka fara lalacewa dalilin hanyar da na bi mara ɓallewa, manya-manyan zunubai suka fara kama ni. Na zo ne mummunan mafarki.
Annamimiya, mara tsoron Allah, mara tsoron bayin Allah. Kin dage, kin haifar musu da tashin hankali. Ba da wannan ƙafa kike taka ba.
Wayo Allah. Wai Allah. Na shiga uku, ka taimake ni ba. Lallafu. Lallafu. Lallafu.
Ki dogara ga Allah, rayuwa sai labari.
Lallafu. Ya Allah, na shiga uku, ya Allah, na shiga uku. Asiri na ya tonu, na shiga uku.
Da za ku ji shawara ta, ku ƙyale ta kawai, domin baƙuwa ce a unguwar. Da Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da Allah.
Sakamakon biyo ni da suka yi shine na shigo cikin gidan nan. Don yanzu haka ma suna na tsaya ƙofa gida suna jira na. Alhaji, ni mutuniyar kirki ce. Mudi mai gadin gidan nan shi ya ɗora ni akan wannan hanya.
Mai gadi? Mai gadi shi ko me yana sa cikin wannan al'amari? Shi da ko cikin gidan nan ba shigowa.
Aku Alhaji, babu babban shu'umi kamar sa. Idan baya shigowa gidanka, yana shigowa gurin iyalinka. Dan ni kaina, so nawa yana zuwa gurina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwana na ɗaya a cikin gidan nan.
Mai gadi! Mai gadi!
Na'am, na'am, na'am. Ah, ke ma an miki?
Me?
Ta, wato gidan nan Hajiya akwai babban matsala. Mai girma. Amma ina so in gaya miki kuma ina tsoron kada wasu su ji magana dan aka ji za a iya korata da.
Ta yaya zan yadda da zancen ki cewa gaskiya ne?
Saboda me ba za ka gaskata zancen ta ba? Tabbas ko shakka babu duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Alhaji, da ka san ni waye, da baka tsaya kana kokonto akan munanan ɗabi'una ba. Bari in gaya maka, ɗan da Hafsa ta haifa ba kai ne mahaifinsa ba, ni ne ubansa na haƙiƙa. Alhaji, da ka san ni ko waye, da baka raɓo ni da jikinka ba har ka kani gidanka. Ka gani da ka gani, mugun ɗan iska ne ni, lalatacce ne ni. Tun a garinmu na dai ina ɓata yayan mutane. Kai hasali ma mahaifiyata ma ni ne sanadiyar barinta duniya.
Yanzu wannan na ta ma ciwo mutum a dinga gaya maka magana ba za ka ji ba, kana kallon a halin da kake ciki. Kullum sai an kawo ƙara. Na kai ina 'ya'yan maƙota da za ka dinga kiran su, za ka ba su. Wasu a ce kana lalata musu 'ya'yan da duniyar nan ta lalace yanzu ba ka musu abin magana.
Wai ke baba ke ma fa da kika haifan kina zargi na da irin wannan abun, sai a zo a gaya miki magana a riƙa zuga ki kina da ɗauka. Wa ya gaya miki ina lalata ƴan mutane? To ni in dai haka zaki ki riƙa min faɗa sai in tsallake in bar garin nan tafiya ta in barki a nan.
Yanzu ka fi ƙauna mutu kenan, ina mutuwa zai maka faɗa. Dan Allah na daina, ka yi haƙuri. Faɗan da nake maka ne ba ka buƙata na daina, ka yi haƙuri ka so. Kaga a halin da nake ciki yau cuta. Muri, Muri, Muri.
Eh? Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah.
Allah ne masani, Allah ne masani, Allah ne masani, Allah ne masani. Waye ke da sani? Allah ne masani, shi ne ke
Sadaka saboda Allah da Annabi, Allah ya kiyaye Alhaji, Allah ya baku mu samu. Ubangiji Allah ya baku mu samu. Sadaka saboda Allah da Annabi, a taimaka mu. Allah ya baku mu samu Alhaji. Eh, samun naku shine namu Alhaji. A taimaka mu saboda Annabi.
Zo mana. To, ina mamaki. Ga ka da ƙarfinka. Babu wani aiki na ƙarfi wanda za a ce ya fi ƙarfinka ba za ka yi shi ba.
Na'am.
Sannan kai ba kuturu ba, kai ba makaho.
Eh.
Babu wata nakasa a jikinka wacce za a ce ta hana ka kai aiki na ƙarfi ka samu abin da za ka yi bakinka. Amma ka zo kana bara.
Wato Alhaji, na zaga abun da ya kamata in yi ban samu. Wannan bar da ka ganne dole ce, kuma tun safe ban karya ba. Haka na wuni nan ma na ji ana raba abinci, ina zuwa aka ce ya kare. Baka ji inda na ji ba Alhaji.
Allahu akbar. To dama wannan rayuwa tamu haka take. Amma tunda Allah ya sa kana da sha'awar aiki samu ne baka yi ba. Yanzu kana ganin zaka iya yin gadi?
Gadi? Me zai hana yi kai? Ai ni kowane irin aiki ne dai zan samu in dan rufa kai na asiri zan yi Alhaji.
To indai zaka iya yin gadi ne zan riƙe ka, zan zauna tare da kai. Bismillah, shigo mota.
Allah Alhaji. To.
Dukkan wata sarƙaƙiya shi ne ke magani.
Alhaji, duk lokacin da na tsinci kaina a gidan nan, da na ga Hafsa, na ƙwallafa raina akan Hafsa. Sakamakon ban samu Hafsa ba, na shiga cikin iyalinka ne kane kane kace kace da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na mai da su tamkar iyalina. Duk wani kulle-kulle da wani rashin mutunci da kaga aka yi a gidan nan, musamman na Hajiya Maryam, ni na sata. Yanda na samu dama ta a wannan dare da na zo na samu Hafsa, lokacin ba ku kulle ƙofa ba, ni kuma na samu na sulale.
Hafsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ake na shigo cikin ɗakin ki? Wane ne ya shigo da ni cikin ɗakin ki?
Haba Abba, ni fa yarka ce, kuma jininka. Ka san haka ya haramta a tsakanina da kai. Ya aka yi ka bari harshe na ya shiga cikin zuciyanka, ya buga maka gangan yin aikata mummunan abu irin wannan, wanda ko kare ma ba zai shinshina ba, ko a arnan da kyamatarsa za su yi.
Ya aka yi na aikata wannan abun da Allah Ubangiji yake fushi da shi, kuma ba tare da kowa ba.
Alhaji, dan Allah ka yafe mini, kai mun aikin gafara Alhaji.
Yafiya? Kake buɗe bakin ka kake cewa in yafe maka? Ba sai ne maka Allah isa ba. Ba sai ne maka Allah wadare da abin da kai mun ba. Ba dai mahaifiyarka ka cusa bakin ciki har ta mutu a dalilin bakin cikinka ba. Amsar haka ne. To bala'in da zaka gani da tashin hankalin da zaka gani na sanadiyar cin zarafin mahaifiyarka ta kawo ka duniya ya fi bala'in da ni akan abin da kai mun. Ni ne wa Allah godiya da izama abin da nake zargi ba haka ce ta kasance ba. Ne wa Allah miliyoyin godiya. Tsintaccen mage wacce ba ta mage, na ɗauko tsiya na cakuɗa a cikin iyalina. Ka saurara ka gani abin da zai same ka a duniya. Tashi ka fita ka bani waje.
Tashi ka fita ka bani waje.
Masifar zina ba ta da iyakaci. Ba a iya shanye masifar zina a duniya balantana a lahira. Ɗan ƙanƙanin abin da ake fara riska da shi a duniya a zina shine man zina zine bihi, wanda duk iya zina sai an yi da shi. Kayi da ƙanwar wani sai an yi da ƙanwarka, kayi da yar wani sai an yi da yarka, kayi da uwar wani sai an yi da uwarka, ko da a cikin tsakar gidanka ne. Manzo Allah ya ce walau fi hin ida in hidadi darihi, walau fi in hidadi darihi, ko da a cikin tsakiyar gidansa ne sai ta faru, bai sai ikare ba. Ban ƙetare yar kowa ba, amma tsautsayi ya hau kaina. Sannan wannan bala'i da wannan mutum zai gani yana daga cikin irin saɓawa iyaye, wanda duk ya saɓa wa iyayensa to sai ya haɗu da bala'insa a gidan duniya kafin lahira, domin makomarsa jahannama ce.